Maza gumban dutse, maza a gyara gaskiya. Abin da ke hannuna nan wani magani ne na sanyi sadidan, wanda gaskiya maza da mata za su yi amfani da shi. Za ka sha ga tea ko kuma ga madara. Kana iya shan shi kuma ga zuma. Duk yanda ta ɗauro ka yi shi, insha Allahu zai magance duk wani sanyi da ya yi chronic a jiki. Mata ma infection ya yi musu yawa, so samu ki sha, mijinki ya sha. Abubuwan da suke kawo mana illan zamantakewan aure ya kamata a fahimta. Sanyi yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo musabbabin fitintunu da suke faruwa a cikin auratayya. Mace bata gyara ba, ya kamata a ce kafin a yi auren yarinya an magance mata cutar sanyi, saboda kowa yana da sanyin nan a jikin shi. In yarki za ta yi aure, ki tabbatar cewa kin neman mata magunguna maimakon kayan ɗaki da gara. Maganin sanyi shine gaba da komai, sannan ki mata gyara. Sannan shi kuma namiji ya tabbatar cewa ya magance sanyi, saboda sanyi ba ta inda bai samun mutum. To gaskiya ga magani sadidan muna da shi, wanda in har ka sha ko kika sha, insha Allahu zai gyara miki mutuncinki na aure. Haka shi ma musamman mazaje da dama da suke cewa ba su iya gamsar da iyalansu, sannan kuma suna da ƙanƙantan gaba, sannan kuma minti 1, minti 2 shikenan ka yi release. To insha Allahu ka zo ka kira lambar wayar mu, insha Allahu akwai magunguna na gargajiya kala-kala wanda ba ma mun zo da su ba ne. Akwai wanda za a sha, akwai wanda za a fesa, akwai ma na shafawa, babu wanda babu. Cikin hukuncin Allah za ka kwana idon ka biyu a buɗe. Gargaɗi gare ku maza.